So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna muku barka da sake saduwa da ku gidan nan mai alfarma, Gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke ilmantar da kanmu 'yan uwa mata, mu kwabu da wasu abubuwa, mu gyara halayenmu, mu koyi abubuwa da dama da zai bari rayuwanmu da rayuwan zamantakewan aure da 'ya'yanmu duka ya yi kyau. Akan wannan fili na Mata Mu Falka muke kawo muku. Da haka za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo, za mu gabatar da maudu'inmu na yau da kuma malaman da muke tare da ita. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya ragawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun tafi takaitaccen hutu, mun dawo a nan Gida na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. A nan gida muna tare da Malama Rukayya Jawula. Allah ya ji kan Alhaji Jawula. Kuma yau maudu'u da muka ɗauko yana da matuƙar mahimmanci kwarai-kwarai da gaske. Maudu'u da muka yi suna yadda, Bature ya ce trust. Yadda yana da kyau. Idan aka yadda da kai, aka ce wance, ai wance matan kirki ce, wance an yadda da ita. Idan aka ce an yarda da kai, mace an yarda da ke, ke kamilalla ce, mai faɗin gaskiya ce, abubuwa da daidai yake da kyau duka an danganta ki da wannan suna na yadda. Amma rashin yadda kuma fa shine kishiyan haka. Allah ya sa a yi kwatance da mu da sunan kirki. Malama, barka da zuwa.
Barka kadi, Hajiya.
Yadda.
Na'am.
Me ake nufi da yadda?
Masha Allah. وبعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد.
Na'am.
Dukkan godiya da yabo cikakke tabbata ga Ubangijinmu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla wa ala.
Da taimakonsa, siran Allah da aminci ya tabbata a bisa ga shugabanmu, manzonmu, shugabanmu, annabi mu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabansa, aminci mai yawa tabbata a kansu. Baya ga haka, yau maudu'inmu ne game da batun yarda. Yau ma Allah Madaukakin Sarki Subhanahu wa Ta'ala yana son yarda.
Jalla wa ala.
Allah na son yarda, ka yarda da shi sosai. Cikin yardawa da shi ma ya ce tun lokacin da ma mala'ika zai zo karbi ranka, wani aya ke soko kanka?
Allahu akbar.
Ya ce: "Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati."
Allah ya sa muna ciki.
Amin summa amin. Kaga ya ce maka ya kai nashashiyar rai, wanda rai nan ta samu nasuwa mai kyau tsakaninta da Allah. Mala'ika zai zo maka, ya ke nasashiyar rai wanda ta bi umarnin Allah, wanda ta yarda da Allah, wanda ta yarda abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so, yake mutuma'inna, ya ce irji'i ila rabbik.
Allah.
Kin ga taki da za a bayi ko? Farko ya ce nasassiyar rai, Aka yadda da ita, salkakkiyar rai wanda Allah ya shaida ta, mala'iku suka shaida ta, mutanen kirki suka shaida ta.
Da aka yadda da ita.
Hajiya Ummu, farko abin da ce irji'i ila rabbik.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
Ya ce koma, lokacinki ya kai, koma zuwa ga ubangijinki. Ya ce radiyatan Yardaddiya, ta yarda da Allah.
Mardiya.
Abin da aka ce haramu tana gudu, abin da aka ce halali tana yi. Kuma ciki ba isa abinci kawai ba, a ci ha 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 kawai ba, asiri ne cikin ciki. Allah ya ce irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Wai komo zuwa ga ubangijinki, lokacinki ya kai, radiyatan yardaddiya, mardiyatan, wanda Allah maɗaukaki sarki ya daidaita.
Allahu akbar.
To ajiya mu she mu duba cikin wanga topic, wanda Allah ya da ke wasa ne? Ki yarda da Allah, da yake yarda da Allah tsakaninki da Allah, haka kuma Allah maɗaukaki sarki kuma ya yarda da ke. Yace wadkhuli fi ibadi, zo sharraka cikin bayina mutane na ƙwarai. Ai ba kowa ya imani da Allah ba, ko ba kowa ya yarda da Allah ba, balle da zai yarda da dan uwansa. Matukar baka yarda da Allah ba, hatta ko yarda tsakanin da wanka ma za ka yi kai cuta. Matukar wannan da ya create ni da ke, a numfashin mu na hannunsa, wanda ya halice mu ya kawo duniya, ya ce muna wami, ya ce ya kawo mu duniya ne mu zo mu yi mata bauta kuma mu yarda da shi. She kika zo Allah madaukakin sarkin nan baki yarda da shi ba, mutum zaki yarda da shi? Ba ki cika gaskiya. An dai matuƙar ka yarda da Allah subhanahu wataala wanda ya kada halittanka, ka san yarda yake so, to haka kuma Allah madaukakin sarki yake so yarda tsakanin mutum da mutum, tsakanin danwansa da danwansa. Ai ana yin alheri a ɓoye ko a yi alheri a bayyane ko, according to yanda ke ka tafiyatar da alherin. A kai alheri a bayyane ba ko ma bi shart ka kai saboda riya. Na yi shi ne saboda wani kuma ya gani ya da abin da ne na yin nan, shi mai sharaka kan hanyar Allah, wannan kan hanyar Allah ne. Amma kayi ne don saboda me? Saboda mutane su gani. An gani duniya, kiyama ma Allah bai da ke.
Haka nan ne.
Hatta duniya ma Allah ya bar a gane ka kai ba mai yarda ba ne.
Me yi a sani ne.
Me yi ne a sani, kuma me yi a sani kuma ya baki mamaki ran tashin alkiyama, ubangijin Allah subhanahu wataala ran da zai saka ma bayansa da suka yarda da shi ubangijin Allah. Kana saye shi Allah ya ce maka komo, wanda ka yarda da su duniya na duniyanci, shetan ya rudar da ke, ya rikitar da kai, kai aikin banza, ba ki ya sa magana zuciya ba, kai ya riƙa Allah ba, kai da ke da Allah ba, balle bawan sannan ya zo maka da lamari ba.
Radiyallahu anhu
Ce koma wurin su yau in sun saka maka alheri lokacin ajiya baka yi hasara ba.
Babba.
To Allah ya kiyaye mu da babban hasara.
Amin.
Wallahi duk wanda yayi taɓe duniya, Allah ko kiyama ma tababbe ne. Duk wanda kuma yake rashin yarda da Allah ko da dan wansa ya zo masa da yadda yake yarda da shi, wallahi ko kiyama ma matsayin da zai saya kenan.
Haka ne.
Domin babu shakka ran tashin alkiyama akwai safu safu safu, kowa da imamun shi. Wanda muke topic da muka zo batun game da yardan Allah da yarda da mutum tsakaninka da shi, ajiya akwai wanda ya shuka shi.
Haka ne.
Shi yasa kiyama haka za a je su safin su. Wanda suka yarda da Allah ga safin su, wanda kuma su yarda da Allah ba suna izgilanci saboda duniya, su ma ga safin su. Kowa ya tashi da imamin shi, shugaban shi. Shi sa siran Allah da amincin Allah mai yawan nan ya tabbata a bisa ga shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, yace inna sa'id al haqqa huwa man radiya bima qasama Allah. Wai kaga dukkan mai daɗin kai na gaskiya, na gaskiya, na mai daɗin kai na gaskiya shine wanda ya da Allah madaukakin sarki game da abin da Allah ya raba masa, abin da Allah ya bashi rabonsa. Duk mai daɗin kai kenan. Wanda yake mai daɗin kai gaskiya shine wanda Allah ya mai ya raba masa na da rabon rabonsa, shine farko da haƙuri. Kin ga ko wasabr mawaqi alqada khairihi wa sharrihi. Yace kagan haƙuri yana kaddara alkadarin Allah, hukumcin Allah na daga alkhairi kuma da na sharri. Shi yasa Allah ya riga ya hukumce ka, kana nan zuwa ka zo ka ga alkhairi.
Kaga farin ciki ko karya nake yi? Ka kama ka gode ma Allah, ka san wanda ke maka haka shine wa? Shine Ubangijin Allah subhanahu wataala.
Jalla.
Haka kuma kake nan kuma zuwa zuwa kuma sharri kuma ya zo maka. Duka ba wanda zaka kai ma kara. Wa zaka kai ma kara?
Allah.
Allah subhanahu wataala zaka kai ma kara, ya zama maka me?
Jalla
Ya zama muku alkhairi. Yace wa ahsa wa faqad ta'amal iman. Yace kan wanga shine wani feelings da zaka ji daɗi ka dandana imani. In dai matuƙar ka yarda da kaddaran Allah, hukuncin Allah da ya yi maka na alkhairi da na sharri duka ka mika ma Allah, to wani jin daɗi zai zo maka, domin inna ma'al usrin yusra. Kaga ƙarshen wahala duka menene? Hutu ne. Shi yasa wani jin daɗi zai zo maka kuma ka dandana imanin nan, domin imanin mutum ya riga ya kosa zuciyan shi, malam, duniya da lahira shi ka gamu da Allah. Kamar da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mu, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yace ɗayan ku ba wanda ya imani, imani da kiyama, imani da shiga kabari, imani da Allah wanda ya creating ka, ka yi imani da abin da Allah ya aiko manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da mala'ikun rahamansa da ya aiko su. Yace la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba wanda yake da imani yanda kake son kanka so dan uwanka haka ne. Yau shi mu duba, yau shi ke gudana tsakaninmu? Bai gudana tsakaninmu. Shi yasa rashin yarda, kaga mutum ya yarda da ke tsakaninka da Allah, amma ya zo ga suliyar shi waje, wannan babban laifi ne sosai, babban laifi ne.
Haka ne.
Ka ci amanan shi, babban amana.
Ai maganan nan sosai, malama.
Shi yasa Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hukunci na alheri da sharri za ka dandana imaninka. Ya ce wa kad bayyana nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce anna al-ghaniyya al-haqiqiyya was-sa'adatu war-raha yakunu fi radda. Ya ce kaga wadata wanda take gaskiya da daɗin kai da hutu shine zan kasance ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamin jin dadinka, Hajiya Ummu, ka samu gaskiyan jin dadinka da daɗin kai da hutu mai daɗi, to ka kasance kana cikin yardan Allah. Kamar da Allah ya ce musu radiyallahu anhum wa radu anhu. Waɗannan bayin Allah su yarda da ni Allah, ni ma Allah ya dana ya tabbata a kansu.
Malama, ɗazu ba wai zan katse maganan ki ba.
Na'am.
Ɗazu kin ɗauko magana mutum ya yarda da kai.
Na'am.
Ya damƙa maka amanan shi.
Na'am.
Ya yarda da kai.
Na'am.
Amanan ba lalle kuɗi kaɗai ba.
Na'am.
Amanan magana.
Na'am.
Amanan arziki.
Na'am.
Amanan wani abin da ba wanda ya sani. Don akwai wani abin da na iya faru. Daga kai she Allahnka. Kana neman wanda ka yarda da shi.
Haka nan ne.
Ka damƙa amana ka bashi.
Na'am.
Malama, she amana ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuma a'a, she a ci amana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malama.
Hajiya Ummu.
Na'am.
Kan mu zo ma wurin batun mutuwa ma tukunna. Mu komo tsakanin ke da dan uwanka ne. Kamar da yau ni da ke. Ki yadda da ni, na yadda da ki. Yau ba asirinki, ba amananki da baki gwada min, don asirin da kika bani, amana kika bani nan. Wallahi hal ban da tsakanina da kika ce mini wani na kawo sirri ne tsakanina da ke, kuma na yarda da ke ne da ki wanga zance na miki me na nuna miki. Shi yasa ga batun. A lokacin nan da ka kara mata magana, kana zama na waraka kai da dan uwanka ne. Lokacin nan da yake kowo maka kan phone, lokacin she ka sa speaker, dan uwanka na ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ka ci babban amana. Wa tahsabuhum hayyina wa huwa inda Allahil azim. Kana duba abin da kai nan ba wani abu ba ne, amma wurin Allah babban abu ne. Yau amana ne ya sa tsakaninka da shi, kuma ya yarda da ke, ya buɗe wani ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ko jama'a na tare da ku, tun da ka san amana ne, wallahi tashi wurin nan. Hal kai ka zauna ka buɗe amanan nan, bayan amanan nan kuma wasu na ji suna dariya, wallahi ka ci amanan ta duniya da kiyama, kuma gobe Ubangijin Allah ya sai da ke kuma ya karɓi hakkin ta ya baka.
Na'am.
Domin saboda me? Wai ka ji tsoro wanda ka zalunce shi. Allah ya daga hannu yana zuwa ne straight forward.
Ba wani shamakin da ke sa maka. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Yace idan bayina suka tambaye ni game da ke, gaya musu ina fidda kusa da jijiyansu. Ina fidda kusanta jijiyansu. Ina kusanta jijiyansu. Idan suka roke su yi imani kamar ni Ubangijin Allah mai karban addu'ansu. Amma kaga tsakanin dan wanka da wanka, ya dabka maka amana, ya dabka maka asiri, yau yana waje yana koro maka, yana duban mutumi dan wankan da ya da ke komin cikin shirka ya doke ya koro maka. She ka tone mai asiri, wallahi ka ci babban amana.
Na'am.
In ba ka koma da wannan bawan Allah ka roka mai shi gafara ya ce na yafe maka ba, wallahi ka ci babban amana. Kuma kiyama Allah bai shiga tsakanin ke da bawa. Wannan never bai shiga tsakanin ke da wannan, tsakaninka da shi. Amma in ke ka shiga mai laifin Ubangijin Allah ganin damansa, ko da ya gaya shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Yace, "Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Yace gaya wa bayina suka yi sakaci a jiya, an sha giya, an yi kide-kide, an yi raye-raye, an yi aikin zina, an yi aikin banzantaka na ni Ubangijin Allah, to kar su yanke kamna ga samun rahama ni Ubangijin Allah subhanahu wataala. Doni Ubangijin Allah mai gafarta dukkan laifuffuka. Ko ya laifinki yake, ko da ya kai kumfar teku, kika gaya ma Allah wa niyyata Allah ya'uda ila dhanb, Allah na ne ba zan koma zuwa ga laifin cikin rayuwa na, fi ma baki alai a cikin sauran rayuwa na ba. Allah wai duba zuciyarki, kina nadama dare da rana, kina roƙar istighfar game da halin da kika shiga tsakaninki da Allah, ba ki yarda da Allah ba, kin zalunci Ubangiji, ba ki yarda da ba, kika kai ma Allah kara, wai ya duba zuciya ga sai kin damu dare da rana, kina damuwa, kina kai ma Allah kara, kina hoya kaitona, kina hoya, kina roƙon Allah, kina istighfar, kina salati ga Annabi. Ya ce babu shakka Ubangiji Allah ya duba zuciyarki, in dai gaskiya neman gafara na gaskiya ne, wai za ki same shi gafurur rahim, za ki same shi ya gafarta miki kuma ya jin kai ki. Yasa ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar mu yanke kamna da samun rahaman Allah. Shi mai yafa ko ya laifin ka yake. Duba Allah kenan gagar misali, ganin daman shi ma ya ji daɗi, Hajiya Umu, laifin da kai duk shekaru mai yawa sai ya mai da shi alheri kuma ya kuma sa maka mizan. Wani sarki garin ku zai maka wanga abu?
Ina.
Wani sarkin garin ku zai maka wanga abu in ba Allah ba?
Ba Allah ba.
To shi Allah nan muka yarda da shi, muka ki yarda da shi, balle dan wanka. Amma dan wanka ko yaya kai je sama ka komo, har dai ka zalunce shi, Allah ba zai shiga tsakaninku ba. Yau shi yasa muka duba zamantakewan mu, abin da ke ci mana tuwo a kwarya kenan.
Ba yarda.
Ba yarda. Ba yarda. Mutum ya bude suliyan shi, ya bude amanan shi. Ka san wani hanya za ka bi ka yi me, ka yaudare shi, ka hallakar da shi. Zai zo ya gwada shi ya yi me, ya kare, za ka ga ya kare shi, ya fada cikin rami. Shi yasa nan nake kira yan uwana mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah. Wata ta doki arzikinta.
Na'am.
Malama, kamar yadda zan ce na yarda da ke.
Na'am.
Abin da aka bata, uwa ta bata a ɗauka, zinariya mai tsada.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ta zo ta damƙa ma bauyan Allah nan.
Allahu akbar.
Hajiya, na yarda da ke.
Na'am.
Tun da na zo unguwan nan kin ɗauke ni kamar 'ya.
Na'am.
Ga abin nan ko a ɗauka cikin 'yar uwa, 'yan uwa ne ma.
Na'am.
Ta ce ga amana, ajiye mini.
Na'am.
Lokaci kaza in auren yara na ya tashi, na zo in karbi.
Na'am.
Da lokaci ya kai ta zo ta ce ni da ke ba komai tsakaninmu, baki taba bani komai ba. Wane ne shaidanki? Malama, kan yanda aka tsaya kenan.
Inna lillahi Inna ilaihi raji'un.
Kuma ba shaida. Ba abin da aka zana aka ajiye. Abin ya tashi kan haka nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi Raji'un.
Akwai amana.
Na amana wurin ga. Amma farko, yan uwayenmu kuma suna da wasu problems ne. Ka gani, Allah ya riga ya magana cikin Kur'ani, kar mu daga. Kana ji ko? Allah ya riga ya magana cikin Kur'ani, kar mu daga.
Na'am.
Inda muna bin diddigin kan Ubangijin Allah ne, wallahi da kamin bauyan Allah ga zo ta ce ba amana tsakanin, da kin kawo evidence kin gwada mata.
Haka ne. Allah wai a zana.
A zana. Nemi maza shaidu biyu. Nemi namiji, ka nemi na mata, mace ita sayuwanta mata biyu, namiji guda kenan.
Namiji guda.
Ka nemi namiji ka kara. A zane wannan rana kaza, ga amana ba, date kaza, wata kaza, shekara kaza.
Wai yadda kenan. Ta yadda da ita.
To cikin yardan nan, yarda ya fi wanda Allah ke nuna mana cikin Kur'ani.
Ina.
Ta ga ita kuma da kanta ta yi kuskure.
Yadda ya fi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna magana cikin Qur'ani.
Ina.
Yau mu duba cikin Qur'ani ma yanda Ubangijin Allah ke magana game da magulmaci, magulmaciya da magulmaci. Yace, "Idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin."
Nadimin.
Dibe da ya cire fasiki. Wallahi Ajiya Ummu, inda muna bin diddigin Ubangijin Allah, yau mutum ya zo maka da magana kamar ya kawo maka amana ko ya zo ya maka karyan wane, ka ce to gira bari in bari ta zo gabanta da gabanta a yi gobe a yi gaba da wanga da, saboda Allah munafinci ya tabbata.
Ina.
Amma mun daga hukuncin Allah. Kuma ke bauyan Allah ne kawai, kuma ga babban amana kika baye, ki saba ma Allah, ki saba ma Qur'ani. Don ba ƙaramin abu ba ne. Yau mu duba zinariyan ga da ke zamne ga mutum ya shiga ya je Saudiya ma wallahi bai ya sai shi ba.
Bai ya sai ba.
Ko ba kare nike ba?
Haka ne.
Fulan biyan ga kawai yake zo ya ba da barazana ya kulle. Kaga wanda ya sai zinariya, me shi ya kai ya kawo, kuma mai arziki ne. Kuma ba ƙaramin kuɗi ba.
Karamin kuɗi.
She ki ɗauki wanga babban amana, baki iya kin zane, ki biri shaida, sannan ki ɗauki amanan ki bata ba. Da ita kuma take azzaliman mazulmanciya, zulman zulman, dufu dufu. Ta rika wanga amana. Ta ji tsoron Allah.
Ba shaida ba komai.
Ta san mala'iku na tare da ita. Ta san Allah madaukakin sarki na jinta. Allah madaukakin sarki ya kai zalunci da ta zalunci dan uwanta. Ta ji tsoron Allah inda duka take. Ta tuna ran da mala'ika zai hango ta ya fidda ranta. Wannan rana ya share mata ganin duniya, kiyama za ta je. Kuma kamin za ta bar duniyan nan, she Ubangijin Allah subhanahu wataala ya buɗe mata kamar TV da muke zama muna kallon ga, ta duba aikin da ta yi a ta amanan bauyan Allah nan subhanahu, a ta amanan bauyan Allah nan. She Allah ya nuna mata inda lokacin ta karɓi, lokacin ta saya mata, tana mata magana, ta hana ta, ta ce ba komai ta, wallahi ta gan shi tukunna ta yi me, ta bar duniya. In ba ta yi hankali ba, wurin fidda ranta, mala'ikan mutuwa zai ka fidda ranta, ta ga kamar lalle ta gamu da mala'ika. Za a nuna mata makwanci ta mummunan makwanci, mai saba ma Allah, mai cin amana, mai kin karban yadda tsakaninsa da tsakaninsa. Yasa ta ji tsoron Allah, ta mutu ta bar ababen nan, amma ta je ta lissafa duk abin da ta aikata, ta mutu ta bari, kuma ta je ta lissafa. Ke mugun mutum ne, kiyama za a nuna maka, za a baka littafi ka da mummunan hannun hagu, bayan hannun hagu za a burke shi a ciki ciki, fita ta bayan ka. Ikra kitabak, karanta mummunan littafinka, abin da ka zo a doron ban kasa. Shi yasa in dai tana jin mu, ta ji tsoron Allah, ta kara tsoron Allah, ta san ranta na hannun Allah, ta san mala'iku na tare da ita, suna rubuta mata mugu da alkhairi. In ba ta yi tuba ta koma ga Allah ba, hal duk ranan da ran nan nata ya kare, ta zo ta regret, tana gaya ma Allah, ya kulu ya laitani qaddamtu li hayati. Kaitona, wani mummunan aiki na gabatar da shi a doron ban kasa. Allah ya ce fa yawma la yu'adhibu azabahu Ba zai doki azaban wani ya ma wani ba.
ahad.
Wala yuthiqu wathaqahu, ba zai doki alkawali wanda hidiman wani ya ma wani ba. Shi yasa ta ji tsoron Allah, ba tabi'a ne na musulmi ba.
Malama, Allah ya saka miki da Mu duba matan aure da maza suka yarda da su.
Amin, tare da Na'am.
Miji ya yarda da ke.
Na'am.
Inda za ki duka miji ya baki hanya ki Saboda me?
Haka ne.
Saboda yadda da ke tsakanin ke da miji.
Na'am.
Ya yadda miki.
Na'am.
Kin iya ki je ko ina, ko ba shi nan, kika call. Wani za ni wuri kaza, ya yadda miki ki Wani ma she ta je ta zo ta ce mai na je wuri kaza, na je wuri.
Haka ne. Na'am.
Miji ya yadda da ita, she ta ɗauki wannan yadda ta je tana cutan kanta, tana cutan mijinta. Malama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau zancen mu ga duka inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. Ba mutuwa kawai zai samu ma bawa, Ajiya Ummu, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Irin wadanga lamari na ban tsoro da su lamarin kazanta da lamarin da bai da tabi'a, dole ka ce da Allah muka zo da shi za mu koma. Yau mijinki ya yarda da ki, kika roke shi hanya. Hatta hadithin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce baya ga Allah da madaukin sarkin da ake mai sujud, inda akwai wani da Allah zai umurce a yi mai sujud, wallahi da ya bar mace aure ta yi ma mijinta sujada.
Na'am.
Sannan ya kuma ce kana so yanka mamman kan ga duka, ka zabke, sa garlic, spices, komi ka soya shi yayi daɗi, ka ba miji ya ci, wallahi baka biya hakkin shi ba.
Shi mamman.
Insha Allah. Ko da mamman ma ai nashi ne. Ko karya nake? She yau aka baki wanga me kika roki mijinki hanya ya baki. Duba ma wani magana, alama ƙarami zan nuna miki. Annabi Muhammad ya ce muna wo me, wai mace Sallan ta kuriya ya fi a shirayi ko?
sallallahu alaihi wasallam
A shirayi kuma ya fi masallaci. Amma shi ne ya ce la tamna'u ko ima Allah masajidillah. Ya ce kan mu hana matan mu dan za su je masallaci. Amma saboda me? Saboda tsoron fitina. Saboda tsoron abin da zai zo gaba, ya ce mu mata mu yi sallan mu gida. Ko jimma ma ba dole ne kanki ba. Don saboda taruwan jama'a. Ko karya nake? Ba dole ne kanki ba. Hajiya Ummu, she yau mijin naki ya yarda da ke, wata mace ma tana neman aka mijinta ya yarda da ita amma bai samu. Kika roke shi hanya, ya ce ya baki hanya. Hanyar da miji ya baki nan, Hajiya, in dai kin je kan hanyar da kika gwada ne kuma kan hanyar Allah, Allah kina tafiya duka ana kowane kafa kika taka duka mala'iku na kwasan kasa suna saka miki lada. Hatta kifin ruwa, cikin kifin ruwa suna miki addu'a. Mala'iku suna miki addu'a. Ki tafiya ki je komo, lada ne zalla, ki je ki komo. She yau ki zo ki gaya ma mijinki za ki wuri, she ke ki je ki yi me? Ki je ki yi ma kanki rigakafi. Mala'iku na tare da ki. Wai duk ran da wata mace ta bi wani hanya, mijinta ya yarda da ita, bata je inda ya gwada ba, baya ga haka ta bi wannan hanya. Wai duba irin sinuwan da za a sine miki har ki te, har ki komo gida. Ba abin da, duk abin da rana ya buga duka Allah she sun sine miki. Kamar yadda kika ki ma mijinki hakkin shi ne kika hana shi, to haka duk abin da rana ya buga sun sine. Haka kuma tafiyanki haka za a zane miki laifi, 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 ki te har ki komo ki zo ki iske. Don saboda me? Wanda shi ya yarda da ke, ya baki hanya ki te, ashe da kika je kuma kin je kin bi wani kwana, ko kuwa kina da tayi, kina da spare tire. Wannan cause trouble, babban laifi kenan. Babban laifi kenan. Shi yasa mata yanzu ayyukanmu kenan. Ayyukanmu kenan, Hajiya. Me shi bai yarda da miji, bai saya da miji shi kawai. Kuma da inda ya je ya nuna inda za shi, inda zai je kuma ya zama daban. To ka san inda duka ka je duka an zane maka laifi, to matuƙar bai san da izini inda ka te ba. Allah an zane miki laifi har ki komo gida. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Auren ba ƙaramin abu ba ne. Aure ba ƙaramin abu ba ne. Asanti suka ce aware ne kwaiwa.
Haka ne.
Allah ya yarda da aure wa, Allah ya faranta aure. Badadinsa shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya sunnata aure. To in dai Allah ya faranta aure cikin Qur'ani, badadinsa ya sunnata, abin ƙaramin abu ne?
Ina.
She kana doka shi ba wani abu ba. Wannan zani ne zai kaza, me zai gani, wa zai ka, wallahi Allah na ganin ka. Da ya ce ta'abbadallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bautata mishi ba sallah kawai ba, ala auren da kuke yi ma duka bauta ne, auren da muke cikin bauta ne. Hajiya, ko sana'an da kike yi ibada ne, bauta ne. Ba duk abin da kike yi ba ibada ba, ba sallah kawai ne ke goshinki ba. Shi yasa ana tare da ki. In dai kina so ki zama to fasalihat, qanitat, hafizat lil ghaibi bima hafizallah, to ki kiyaye waɗannan ababa. Kina so ki zama mata na ƙwarai ne, mai tsoron Allah, mai yarda da kadan, wallahi ki ji tsoron Ubangiji. Ko ya mijinki yake, ko talaka ne, ba shi hakkin shi. Kar ki duba kamar da ba shi, bai da shi. Wani bi ma ka ga mai shi ya yi shirin shi ya kare ma tukunna ya saya mai, ba yin haka nan.
Wuri kaza.
Bai da kyau. Fara gaya mai. In gobe zaki, jibi zaki, fara gaya mai jiya, in Allah ya yarda rana kaza muna da zuwa kaza. Gari ya waye kuma ki tuna mishi. Yana nan sai ya ce, "A ai ku tun faɗi mini ma." Shi yasa ni ma yarda da ke, ki wuce. Shi yasa in dai ya yarda da ke kika je kika cutar da shi, ya baki mamaki, shi yana da matan shi gidan aljanna. Wanda yake yin ga duniya ne fa. Yana da matan shi gidan aljanna. Lokacin da kike shiga hanyar da bai dace ba, ki riƙa je kai ma kanki rigakafi. Matan na sine miki, Allah ya sine miki, ya ɗebe miki albarka. Wato yadda da miji ya daga kawai kika fita kawai, shi kika je ka jawo wanga lamari. To kwana ci kadan ya rabu da ke, ya zo gare mu. Yanzu waye hasara? Waye hasara?
Yau an turo mini wani program ina duba.
Na'am.
Mutum da matan shi ne.
Na'am.
Suna nan.
To.
Mijin ya yadda da ita.
Na'am.
Suna zaman aure.
Na'am.
Amma she ya kai wani lokaci.
Na'am.
In mijin na bukatan ta, ba ta yadda.
Inna lillahi wa
Ya damu, ya damu, ya kai wurin watanni. She ya zo yana koro, she wani abokin shi ya kira shi hotel.
Na'am.
She ya zo hotel.
Na'am.
She abokin na ce mai, "Na samu wata. Wallahi hotelin ga da muke ma ita ta kama."
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kuma ita ta kama.
raji'un.
Kuma in na, jama'a ku gafarce ni, in na sadu da ita kuma she ta biya ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce, "A wannan matan da na samu nan dai bari, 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 bari. Tana kula da ni, Tana duba na, komai nake so. She shi abokin ya ce, "Ni kuwa kwanan nan ni da matana wallahi ba zaman lafiya. Na bukace ta she ta kiya. Na yi, na yi, na yi haka." She abokin ya ce, "Ai kai ne kullum ka saura she matanka, kai kana fitinan kanka, la'alla tana bin wani." She mijin ya ce ya buga kirjin shi ya ce shi ya yi shaida matan shi sam wani abin da yake hankalinta, amma matan shi ta fita bayan shi dai wannan yana shaida domin ya yarda da ita.
Allahu akbar.
Malama, suna zaune hotel, wa za ta shigo wurin samarin? Matan shi.
Inna lillahi inna ilaihi
Matan shi da ya ce ya yarda da ita. Shi yasa nan nike cewa yadda da yawa yana bari ana cutar da mu.
La shakka fi.
Malama, matan shi abokin shi ke bi, abokin kuma bai san
matan shi ba ne. Hali ma mijinta yayyaye mai ya saya mata shaida.
Shaida ya yarda da ita.
Inna lillahi. To Hajiya Ummu.
Na'am.
Yau kina cikin wanga halin da kike ciki. Baki so Musa ba, Fir'auna kika so, ko ba haka ba?
Haka ne.
Don baka so Musa ba, ka so Fir'auna.
Haka ne, in baka yi sharar
Don baka yarda da Allah ba, shaitan zai yarda da kai, zai kare da kai. Ga wanda ya fara, Allah ya faranta aure, miji ya je aure ki, biya sadaki, ya kawo ki, ma ki son shi ma ke karan shi wurin iyaye, ki ce a auren ban so ne. Ko karya nike yi? Ya so a rabu, ki je ki aikin banza ku na tsakaninki da Allah ne.
Shi yasa daga wurin ya ce mata, "Daga nan kar ki zo gida."
Yana da haƙƙi.
Abokin kuma ya ɗora hannu kai.
Yana kaitona. Yana kaitona. Shi yasa Hajiya Ummu
Kuma kin san abin da suke yi, abin da ke faruwa ake kawo muna.
Hajiya, ba wai wai ba ne. Kin ga yaran mu yanzu Facebook yayi too much.
Abin da ke faruwa.
Yayi too much. Wallahi kin ga mace cikin Facebook kamar kaka mutubi.
Inna lillahi.
Matan aure kenan. Alhalin Allah ya ce mi mata ku suturta kawunanku, amma mazaje gwada musu hala sirranci ku na mijinka ne. Amma sun yarda su dibiya ma mazaje su manyan T-shirt da zani.
Eh, da zani.
Da zani bisa da kasa, diku kaza.
Da irin Ba fulla.
Ba da fulla wanda ake sai da 3, 2 cedi ko 1 cedi.
Sha sa.
Su ta shiga suna fita. Amma za su fita aikin banzan su da aikin Facebook. A ganin su, ganin su nan, wai su ne nan. Duba mai telan ma ita kuma ta yi wasa ma kiyama Allah ya kama ta kara. Domin wani dinkin da take yi musu, ta kuma yanka gama mana kallo, ke mace musulmi, diyan wanki musulma ta ke miki wanga dinki, ba ki ji tsoron Ubangiji Allah wanda numfashin ki ke wurin shi ba. Hatta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa ya gaya matansa da iyalansa da wanda suka yi imani da shi su fita da suturan da zai yalwatar da su. Hajiya, she yau ki yi ma mijinki wanga abu, kin san sakayyanta.
Ina.
Allah kiyaye. To da wanga an gane ta, aka kama ta, aka shaida, aka yi komi, kawai rami kawai za a tone rami a wulga ta dushe har ta yi shiru cikin ramin nan. Wanga babban kunya duniya kenan, ina ga kiyama. Wanga alfashan duniya kenan Allah ya riga ya gwada miki, ina ga kiyama za ki je ki face. Tana da babban laifi. Ba irin karamin laifi. Mu yanzu abin da ya bugu kenan. Suna da tayi, suna da spare tire. Suna da tayi, suna da spare tire. Suna da mijin gida, suna da balle ma zo gamu da ma macen da take da wani arziki, to mijinta ya zama ta bobo. Ya zama ta toilet roll. Shi yasa nan nake kira mata. Da kina yin kodi yau da gobe ga kofi ya cika ba. Allah shi ba zalimin sarki ba ne. Bai ga ta ba yau ni farawanta ba. Hali shi miji ashe abokin da Allah zai gwada karamansa. Ya gwada ikonsa. Shi kuma ya sa yadda da matan shi, ashe matan shi tana tumbolo hololololo waje. Inna lillahi wa inna ilaihi Yana da hanya ce saya nan.
raji'un.
Ki koma ba gidana kuma ba. Domin ko da kofan gidan aljanna an zana addayus la yadkhulu aljanna. Wanda bai da kishin matan shi, wanda bai nuna ma matan shi yayi kishin ta yanda ya kamata, wallahi kofan gidan aljanna an ce mishi bai shiga aljanna. Shi yasa yau man da ya kare ya komo da ita man da wani fuskan duba zai duba ta. Shi yasa nan nake kira da mata, Facebook ya yi yawa. Kin yi aure, lullubi mayafi, yi sutura. Yanzu ba za ki gwada ma kyau ki fiye da mijinki. Hajiya Ummu, kamar da ke fiton ga, ina ta mai mijinki bai ga ki tukun ya fito. Ba shi ke yasa kira ki aka rako ki aka zo ba. Me yafi wanga dalili? Kin gwada mishi inda bai bace ce mai gida na gyara, mata na gyara gyara. Ashe ke na duniya ne. Bayan kin tura mishi shirt da riga da zani da diku da fullan 1 cedi ko 2 cedi, ki ishe shi wani bi wankan ma kawai ma kin shiga kina ke kina kawo. Amma riga ya bar baya, ki zo ki yi wani shiri mai lafiya. Na za ki je ki gamu, za ki je gamu da spare tire. Ki ji tsoron Allah.
Ran tashin alkiyama shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mai Isra'i daga sama cikin mata. Mu mata muna da yawa cikin jahannama. Wai son kanmu da gurin mu shike ja muna bala'i. Muna ma mazajen mu alheri ƙwarai, amma kan ce su rusar da shi. Yasa wanga kin kunyatar da kanki. Miji ki ma da kanshi ya ji kunya, bai tunani kamar ki wanga ba, kuma ya yarda da ke. Shi yasa mu ji tsoron Allah, yadda tunda Allah ke son yarda. Ke ma duk mutum dukan da ke duniya, namiji ne o, na mace ne o, yarda ya shiga tsakaninku, tsakaninka da Allah, to yi shi tsakaninka da Allah. Duba hatta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna wai bauyan Allah ko bawan Allah, ko kika kwanta kika yi mafalki, kika yi mafalki na me wani alheri ya zo miki, wai yana gama ki, kaki wasa ki gaya ma wanda bai da asiri.
Haka nan ne.
Kaki yi wasa ki gaya ma wanda baki yarda da shi ba. Dubo ne kika yarda da shi sosai, she ki nuna mai me wannan mafalkin da kika yi, ya taya ki da addu'a. Haka kuma da kika kwanta yake mugu mafalki, to ma kai gaya ma kowa, tashi ki roki Allah. Bayan ki roki Allah kika kare, nafila bi zaki yi, in kwanciyanki ne kika roki Allah, ko mata daman gari ya waye, nemi wani sadaka ki yi, in alherin Allah tabbatar shi, muguntan Allah sirri shi ya ba mu.
Malama.
Domin mafalki ma kenan.
Yadda ya bari, rashin yadda ya bari in alheri na zuwa maka ma, kana tsoro ka gaya ma wani.
Ba wai ba ne.
Duba lefe da da ake sawa cikin kwano. A sa lefe cikin kanshi.
Muna kira shi Fawo.
A sa. A aza ana bi gari. Yanzu lefe ma in za a kawo ana wrap ne.
Haka nan ne.
Ba budewa.
Hajiya, ko aka kai ma, ko shekaran jiya gama da muke
Yanzu ba yadda. Yanzu cikin lalle ma da ake kawo ma amarya, in aka kawo kayan lalle gidan amarya ma, lalle, kayan lalle ana zuwa a yar ne a sake, domin me, malama, ba yadda.
Hajiya, na yarda ya zo.
Ba yadda, malama.
Shekaran jiya ina ga mun kai wani lefe, yadda muka kai shi haka muka bar shi. Ba bude ba, kuma jama'a an cika gidan. Saboda me?
Ba yarda.
Wani ya ga yayi murna, yayi addu'a.
Wani ya
Wani kuma ya gani yayi zulumi, yayi zalunci, ya duba kan wannan abu, ya riko wani mugunta ya fara takawa da shi ke. Yayi mi? Yayi mi? Ke baka roki Allah ya sa ka ke ma wannan gaba ba, kullum ke ko baya kake. Wallahi. In dai ka ke ce asirin dawanka da rashin yarda dawanka zaka ta tona asiri, kullum baya kake, wallahi baka zuwa gaba.
Malama.
Don Allah ba zalimi, kullum kai da shaitan ke rayuwa.
Allahu.
Domin shaitan ke rikitar da hankalinka. In dai ka san Allah shi ke bayarwa, ke ma ka yi addu'a, ke ma ka yarda Allah ya baka, wallahi baka tunanin wanga abu, balle hasada, balle kiyayya. Kaga dan uwanka ya samu wuri, bari ya maka dadi. Cikin dadinka Allah kuma la Allah mai baka nashi ma fiye da nashi.
Haka ne.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Bi aziz.
Shi yasa iyayenmu mata muna da problem.
Muna da problem.
Ina ciki, ni ma fita kaina ba.
Bari in baki dariya.
Na'am.
Wata tana da ƙawarta haka, kud da kud.
Na'am. Na'am.
Tare suke komai.
Na'am.
She auren yaranta biyu ya tashi.
To.
She ta kira ƙawar.
To.
Ta ce, "Mu je Najeriya, ke na yadda da ke.
Allahu akbar.
Kuɗi na ɗan kaɗan ne. Mu je mu rufa ma juna asiri."
Asiri?
Ita 'yar uwan ta san hanya. Ita tana zuwa hanya.
Haka ne.
Mu je mu siyo kayan lesi dai da za a sa ma amaryan da shaddodi da abubuwa.
Zai rufa muna asiri.
Suka je aka sai lesi masu sauki-sauki amma masu sha'awa.
To.
Masu ban sha'awa. Aka siyo, malama. Rufa asiri. Aka zo ta ce, "To, ni da ke ne, ba dai wanda ya san lesin ga nawa muka sai.
Oh, ya Rabbi.
Mu rufa ma juna asiri." Ta ce wa, "Ai shi sa na kai ki wurin da muke sari." Ta yi magana kaza kaza. Malama, ana wurin aure. In amare suka fito, sai ta ce, "Wanda suka san ga naira kaza muka sai, ba wani lesi ba ne o."
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malama. Wanda ke zaune kusa da ita, sai ta danna
speaker.
Tana record.
To.
Ta danna, tana record. Ta ce, "Ba wani kaya ba ne o, mun sai musu ma wani chain, kika gani kaman gold, amma ba." Malama, wanda ta yarda da ita suka te. To yaran, shirin da yaran suka yi duka, ta gwada. Na ce miki ka bar wurin auren, wane ya ji ya gaya ma wan. Kin san mata. Wan na zargin wan ya faɗi, wan na zargi, magana zai zama fada. She wanda ke zaune ta record, ta tai ta gwada mamma amarya, ta ce, "Ai kin yarda da ita."
Na gode. Inda makiyin Ke masoyin shi kuma na me?
Malama.
Yana wurin.
Na'am.
Yasa Hajiya, ina son gaya ma matan ba ta yi tuba sosai, taubatan nasuha. Tuba wanda take nashashiyan tuba tsakaninta da Allah.
Sannan ta je ta roki matan nan gafara. In ba haka ba, wai in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tona ma asirin dan uwansa yake da shi, Allah ya tona mai kuma asirin duniya da lahira. Yadda kenan. Shi yasa nan iyaye nan ina kiran ku, ku ji tsoron Allah, ku yawaita kama maganganun ku da yawa, abin da zai ji ka yawaita ko diyanka ne, wallahi ka rasa kana duban jan gaya ma wani in yi free, aje diyan nan naka. Yau komin lalacin masha ya fi kashin shanu.
Shanu.
Aje ta yanzu ma, balle yanzu yara ai girma, hankali ya doka. Wanda zaka je ka ce abuyanka, zauna da naka ko ummanka, zauna ka yi me, ka koro abin da ke tare da ke. Ko yaya diyan naki ba za ta baki bad advice ba, ummanki ba za ta baki bad advice ba, ko yaya aka je cikin jama'a ba za ta tona miki asiri ba. Amma irin wanga tabiya ita na ta yi fito kuma ana yin shi da yawa kwarai. Kaga mai mutum ma ya daura zani ya fita cikin jama'a, yanzu ana duban kasan wani zani ne. Hajiya, wani zani ne baki daura Allah bai rufa miki asiri ba?
Allahu akbar.
Wani Kur'ani baki daura Allah bai rufa miki asiri ba? Yanzu ma barnan arziki kawai muke yi, don wani yayi ni ma na yi. Ta wannan kayi saboda ba kai saboda Allah ba. Don wani yayi ni ma na yi kaza. Wallahi shaitan ke rikitar da hankali, yana maka hutuba sosai. In baka duba ka shiga cikin me, kafan shaitan. Kuma baka duba ba ka shiga me, gurufin shaitan ran tashi alkiyama. Ko baka duba kai da wa, kai da shaitanin nan za ku yi me, za ku auri juna cikin jahannama.
Kin wani magana ɗazu ya mini daɗi kwarai, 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 amma iyaye, wasu iyaye ba su ankare ba.
Haka nan ne.
Malama, in yaron su na da wani ɗabi'a da ya kamata iyayen nan su ajiye yaransu, su yi musu gargaɗi, suna jan hankalinsu, suna musu wa'azi. She su zo fito waje, suna sayar da 'ya'yansu.
Ya Rabbi.
Da inda kike sayar da yaranki, wanda kike sayar da 'ya'yanki wurinta, ita yaranta halayensu ya yi ɗari naki.
Haka nan ne.
Amma ta ɓoye, ta yi shiru, ta zauna kai. Amma kika fito da naki, ta taya ki ku tsine ma naki. Ita tana gyara na. A yi ma iyaye magana, muna mistake da yawa game da haka. Wai yadda.
Hajiya.
Sai ta ce, "Bari na fito ne ku taimaka mini, don ban iya hadiye ni kadai, na fito a taya ni." Malama, yi musu magana.
Iyaye, nan nake kiran ku, kuwa Allah. Batun da kenan. Da ku ya ku zauna gida daki guda da kishiyoyin juna ma, wani bai san waye haifi wanga ba. Wani bai san diyan wani ne wanga ba. Mu muna da wata kanuwan mu da umman mu, mahaifiyan mu ta rika ta. Muna kira ta Ummu, sunanki me, sunanki nawa ne? Tana Kumasi. Wallahi yariyar nan bata san kaman ba ummanta ne umman mu ba.
Ayyo.
Wallahi. Shan da ta yi girma, ta mallaki hankalinta da komi, umman ta zo ziyara, sannan ita yalwanta guda, su biyu ne, guda ana kira ta Libabatu, ana kira ta Ummu. Ta fita ta yage wa mutane umman Ummu ta zo. Wallahi yariyar bata san ko wane ne ummanta ba. Kuma umman nan kuma, umman mu kuma na zaune da ita nan kuma, kuma asirinta da kominta da kasuwancinta duka yariyar ta sani. Amma mu ta haife mu, she mu muka rika ta, mu ajiya mu har wa yau, mu da yariyar nan ba mu raba ba. Komin mu za mu yi mu da ita ne. Kamar ita mu ta haife mu. To batun da kenan, amma yanzu an tashi wannan.
Ina.
Me shin ma zai doko kai kawo ajiya mu. Yana tare da ka zo zaki wani alheri, yana neman nakasan ke. Ya bar yaranta.
Haka ne.
An sa ki wahala, a sa ki aiki, a sa ki kaza, a sa ki kaza, tana duba Amana.
ta. Kuma an kawo miki yariyan amana.
Kuma da yadda da ke, aka yadda da ke, aka kawo miki. She yanzu ka tura ita ne komi, bata san la'alla gobe ita yaron za ta zama mai wadatar zuci ba. Shi yasa nan nake kira iyaye, yaddan ya kare wo, batun da kenan. A zauna daki guda, kishiyoyi ba, hatta kwallin su da man su cikin cashi guda ne.
Shi wan ya sha.
Yaran kowa bai san wane ne umman shi ba, wane ne kaza ba. Guda yayi laifi an gama a zagi ko baka san ko wane ne ba. A kara a roki gafara a kara. Amma yanzu an tashi wannan. Shi yasa mana Allah ya baki zamanto mai hakuri, ba kowa Allah ke ba yaransa daidai ba. Kuma Allah kuma da kanshi ya ce ya jarabce ka haka, in kai hakuri ka ga ribar shi. Kaka saura ban iyawa ka kenan ya bude baki ya ji suliyar yaron ka duka na waje, asirin diyanka duka na waje, ya tashi ban wani ko miji zai aure ta ko wani zai ce wan manta da kanta.
Ta fito ta ce
ta tako kafanta ta zo ha kofa nan na, to je ka try ka gani. Maimako an kawo magana, ki ce, "Umma, mu sa su addu'a." Kin ji? Allah shine mai sakewa. Duba ganin daman Allah, Allah ya sake ta baki mamaki. Amma na roke ki, na kara miki taya addu'a da ke, kan mu gaji tunda Allah bai karbi ranmu ba. Mu yawaita, Allah na iya me? Yana iya juya lamarin shi minti kadan.
Kaga mutum ya aikin gidan aljanna wo, ya saura mai shamki ɗaya, Allah ya sake mai koma wuta.
Haka.
Wani kuma ya aikata muguntan ga wo, ya saura mai damki ɗaya, zai shiga me? Zai shiga wuta, Allah ya sake mai shiga aljanna. Shi yasa wannan lamari ne na Allah. Ki kara mata magana, amma yanzu za a bata, kin zo kin bata diyanki, ita ma ta samu kujera, kuma ga rubabbun nata ma, nata ma ne ba kyau, yana fita susa ma. Aje ya rube har yana fita susa, amma ta zauna kai susan na shiga tuliyanta. Da ke naki kadan, in baki hankali ba, kin yi hasara. Shi yasa dan wanki diyanki ne, kira ta. Wani yaran kuma suna nan ajiya, wasu kankanci bai cin su da su. Kin ga da Allah ya yi su, wani kuma she da lallashi, wani kuma she ka mai sawa sannan ka same. Yasa kika duba cikin biyun, kika ga a'a, wanga ba sawa take so, lallashi. Wallahi kira ta ta mada da ke. Wani duba, yana ne wahalanki, yana ne wahalanka, na haife ka, na duba ka, ni zama nan ga, ina so watan wata ka zama babban mutum. A da imamu Saudiya, ko imamun kowane na musulunci, ko ka zama ambassador, ko ka zama president, ko ka zama minister, abin da ke cikin zuciya na kenan. Amma irin tabi'an gan da kake yi, ai bai yi kyau.
Haka ne.
Yi hankuri, sake ka bani kaji, ka tausaya mini, ni man samu guzuri wurin Allah.
Ayyo.
Aje ko ya yaro ma ke shan ganye, ka shimfida shi wanga magana yau, gobe magana yau, ko 10 bai shiga kunnin shi ba, guda bai mi.
Ya shiga kaɗan, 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 kaɗan.
Shi yasa nan nake kira Iyaye, mu yi hankuri, yanzu asirin nan a bar shi. Ka doki suliyanka yana waje, kana barin gida ma tun baka kai gidanka ba an tona asirinka. Balle yanzu ma phone na nan. Ajiye shi ya fara recording ka.
Mamaki ne.
Kuma recording na babban laifi ne o. Wallahi mutum na je yana kai da kuna magana kana recording shi. Na rasa da Allah, wallahi babban laifi ne. Ka shiga hakkin Allah. Wallahi inna kaidi matin. Allah na baka ijiya ne, wallahi inna batsha rabbika Lashadid.
lashadid.
Ran da hushin Allah zai damka kanka, ya baka mamaki. Wa tahsabuhu hayyinan, ina duba, ina record nan ba wani abu ba ne. Wallahi wa huwa indallahi alazim. Wurin Allah babban abu ne.
Recording
yasa mai shi ya zo ka saura kana record, ka record shi, Ya fasa gari, ya fasa gida, ya fasa zamantakewa, ya fasa ajiya mata da miji ma kawai.
ya fasa gida da yawa.
Ka ga mai shi ka kai karanka yana record ke koro miji, miji ya sa maka zafi pam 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 beji. Ka zo kina ya kore kima naki, ya ɗauko namiji kuma ya zo ya sa ma kima ki zafi pam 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 gida. Ba yadda yanzu tsakaninku. Yanzu ba yanda za a yi wanga yadda da wanga. An fama shetanci kenan, tashin hankali kenan, ba samun kwanciyar hankali. Kuma aure yana nan ne cikin musulunci ma aka ce peace, ko ba haka ba? Kuma aure ba haka Annabi ya zauna da matansa ba? Ko duka an zama suka yarda da juna, suka so da juna. In za su wani less mistake, Allah ya sauko da ya sha sha kube. Kin gani ko?
No.
Shi yasa su ma sun mike wuya, Allah kuma ya saya bayan su. Shi yasa bayan Annabi ba wanda ya auri matan Annabi Muhammad sallallahu Kuma su ne iyayen.
alaihi Sun yi kishi da juna, amma sun yarda da juna.
Eh, sun yarda da juna. Kuma su ne iyayenmu.
Suna kishi, amma ba ka ɗaukan maganan wanka kai ma wan.
Sam. Kuma sun yarda da juna.
Sun yarda da juna.
Har yau Allah ya ce su ne uwan mu'minai, su ne shugabanmu, iyayenmu.
Malama.
Na'am.
Yadda ya ɓata muna 'ya'yanmu da yawa.
Na'am.
Yadda ya ɓata muna gidajenmu da yawa.
Na'am.
Kana ka yadda kuna gida guda. In za ka fita, she ka ɗauki ɗanka ko 'yarka ka kai ma hajiya wance.
To.
Na kai miki, na bar miki yariyan ga, za ni wani wuri she marance zan zo.
Na'am.
Malama, akwai wata yariyan mu.
Na'am.
Mun yi kuka, mun yi kuka. Yariyan mu ne, tun da cikin jinin mu ne.
Haka nan ne, dole ne.
Malama.
A'a, ko ba jini ki bai zama dan wanka musulmi ba bane.
Irin haka, ta tashi Tana shiga wani wuri, an yarda da wurin da take zuwa.
Na'am.
Ashe matan na amfani da yariyan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malama, yanzu an yi yariyan da kanta tana so ta bari ta kasa.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Tana so ta bari. Me ya kawo wannan? Yadda. Yaddan ga da ake yi ya ɓata mana yara da yawa. Madigon ga da ake yi, ana kuwa madigo, madigo da ake yi, da luwaɗi, luwaɗi da ake yi, gay ga da ake yi, da lesbian ga da ake yi. Yawanci yaddanmu, na yadda da wance, yariya na na shiga wurinta. Na yadda da wane, malam wane, yaro na kullum yana tare da shi. Yo, yana ma kawo mai kyauta, yana kaza. Malama, ya ɓata mana anguwanninmu da dama, kuma ba abin da ya kawo wannan, she dai saboda me? Mun yadda da su.
Inna lillahi wa
Yawanci waɗanda ka yadda da su ma su ke ɓata maka al'amari. Malama.
Ai, yarda da su ba yarda da su saboda Allah ba. Ko karya nake? Jama'a, Hajiya, yau mu da kanmu duba abin da duniyar mu ke tafiya. Kasan mu duba abin da yake tafiya. Yau mutum ya yarda da ke. Na laifin Hajiya Ummu, na bar miki amana, zan fita kadan zo. Ashe baya na ga abin da ake afkawa. Matan ga ta ji labari yan madugo da luwati, ta duba Annabi Lutu da mutanensa yadda aka kare da su, maza da maza da mata da matan da yanzu suka sake inda Allah ya ba su halali, suka ce ba su son wurin nan, su ɗauki haramu ya zama su halali. Wallahi su yi kuka da kansu, kaitonsu.
Malama,
kaitonsu, babban kaitonsu, Hajiya.
Da wanga kaito za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo mun ɗora daga inda malama ta ce kaito, kaito kuwa a bar maka yaro amana, ka lalata rayuwar yaro. Ku kasance tare da mu.
So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, shan ce ku kasance da Gimbiya Hajiya Ummul Khair akan shiri mai suna Mata Ku Falka a ko ranar Asabar ƙarfe 7:30, 7:30 kenan za ku same ta, domin wannan shiri shiri ɗaya ne da ya zama cewa ya shahara a cikin duniyar Hausawa in ka zo kan TV. Mata Ku Falka.
Gidan Gaskiya TV, ina gaida Ummul Khairi da sauran mutane, saboda ita ce gwanata gaskiya. To sauran iyaye ne. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa muna da rabon mu zo mu kawo musu ziyara.
Gaskiya TV, samar da inganci.
So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
Jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da mu ni taku Gimbiya Ummul Khairi Jafar. Mai wannan gida, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun tafi hutu daidai inda malama ke cewa kaito a kawo maka amana. Malama, har ila yau batun amana muke ci.
Na'am, na'am.
Kaito da za a kawo maka, malumma da yawa.
Na'am.
Ku yi mana gafara.
Na'am.
Mun ji an kama wasu malumma ma da yawa.
Na'am.
Da suke ba yaran mata.
Na'am.
In ya halari wata yariyan da ya ga idon shi na kanta, littattafan makarantar shi ko wani abu, shi ce, "Kai mini gida. Wancan an tashi, kai mini," ko ana class, "Kai mini, za a je break, kai mini gida." Malama, she bi baya je lalata yarinya. Akwai da yawa haka sun lalata yaran maza, yaran mata. Malama.
Hajiya Ummu, iri wanga ke cewa wani ya zauna ba she ce wai ba. To malumma, su suka san addu'o'in da suke yi da wasu istighfar da suka yi, Allah ke yafe musu, wasu suka yi mugu dai wurin Allah ya yafe mu. Wallahi karya ne. Karshen rasuwa. Allah kamun su ma ke da sanani. Ai wadanga su wasan ciki ba ko? La'alla yau mai shi ya ji wazi, kila ya yi me? Ya tuba ko karya, ya koma ga Allah. Kuma in dai tuba na gaskiya ne, Allah ya yi me? Ya doki wannan tuba ya yafe masa, hatta laifinsa maganin dama ya kara ya sa masa cikin Amma yau ke ne ke ka sani, kake karantar da yara, ka nuna ma mai shi daga karbi littafi naka ke ka je ka bata shi kan aikin zina.
mizani. Amma kai ka sani. An yarda
ka lalace yariya. In to ta tashi da sai ga iyayenta, ana mata magana ba ta ji.
Ido na sai
domin ta riga ya ta dandana ta gane to magana ya kare. Wallahi malami, ka ji tsoron Allah. Allah shi ya riga ya magana. Ya ce ke da iliminka da kyaunka, ke baki ne, kai fari ne, ke falfal ne, zuba zinariya, yi kaza kaza wo. Ya ce ba wanda yake buƙata illa man atallaha bi qalbin salim. Fashe wanda ya zo wurin shi zuciya wanda take lafiyayyen zuciya. Shi sa malumman wasu ba kowa ke yin haka ba. Wasu malumman nan ku kiyaye.
Kaɗan, kaɗan.
Kadan ake yi. An taba yin shi ma wani mai fadaman gama.
Ba mu so mu kira.
Ba mu so mu kira Ba mu so.
sunan unguwan ma, malama.
Shi yasa a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Balle ke malami, kamun ka ma ke da sanani.
Haka ne.
Don wurin wannan hushin Allah ya tabbata a kanka, wallahi zaka samu ka da shi ba ƙaramin abu Ba wani addu'a da kake yi wa ke kana neman istighfar ce ka Allah ya yafe, karya ne.
ba.
Matukar ka sani. Amma baka sani ba dai, ganin daman Allah ya yi me? Ya iya ya yafe maka. Shi yasa a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da aiki gabanmu.
Aiki ya muna yawa. Kamar yau mace a yadda da ke, a kawo miki diya. Ki zamanto ki lokacin yariyan nan, wani tunani kike tunani? Gashi mai shi ya saya, sayuwan ma bai yi bar. Sababin wa?
Allahu akbar.
Sababin wa?
Sababinki.
To ki yi kuka ma kanki. Ki roki Allah, la'alla Allah ya sake yariya ki samu kanki. In ba haka ba azabanki duniya, sannan ki kai kiyama ki gamu da Allah. Don Allah da kanshi na hushi da yan luwati da madugo, namiji da namiji, da na mace da na mace. Mu duba mutanen Annabi Lutu, aikin da suka aikata, ya Allah ya kare su. Wallahi kasa ne aka cincime su har sama. Mala'iku na jin kara mutane kaman kaji.
Aka juya su.
Aka juya saman nan, kasa ne ya koma sama. Har yau ka je garin nan, ba shuki da za su kai sira. Saboda tsananin bala'in da suka balbalo, she Allah ya sine ma wannan liwati, ya nuna maka bawan Allah ko bauyan Allah, ga halalinka, mazaje ku shiga ga matatanku inda Allah ya yarda, mata ku shiga da mazajenku inda Allah ya yarda. Kuka kiya, kuka ce a'a, ta adduburi ne o, ta sa hannu ne o, ta namiji da namiji ne o, ta na mace da na mace ne o. Hey, mu ji tsoron Allah. Allah yau ke ne, gobe ba kai ba.
Haka ne.
Minti kadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil." Zamanto duniya kamar kai matafi ne. In ka mai ke bako ne, ko ke matafi ne. In ka marita kake tunanin safiya. In kai tunanin safiya kake tunanin maraice, don rai ba naka ba ne. Wasu sun ja ka sun bata life su, namiji da namiji, a je a bi ta a duburinka, yanzu pampers kake sawa. Suliya ya sake, wa zai aure ka? Ke miji ka je ka mai kanka na mace. Inna lillahi wa inna, akhir zaman. Sadakar Rasul, manzon Allah ya yi gaskiya. Karshen zamani kenan, mun ga ababa da yawa, an fidda kunya, har a taso wai za a taso a zo a yi zina, mutum ma da kanshi ya aje mene so shi, gidan shi ya kera, yana neman za su zo su shiga, shi ya ce mu yan madugo ne, za mu zo kaza kaza, na alheri wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Jama'a, mu ji tsoron Mu ji tsoro ranan da mala'ika zai hango ka.
Allah. Allah ya shirya da su.
Mu ji tsoron Allah ranan da za ka kwanta da hannun damanka. Mu ji tsoron Allah ran da mala'iku za su yi maka tambaya. Wani tambaya ne? In kana khairan fa khairan, wa in kana sharran fa sharran. Ittaqullah. Ittaqullah. Ayyuhan nasu, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Allahu akbar.
Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. Mu ji tsoro waɗanga ababa.
Malama.
Hajiya.
Allah ya kiyaye mana.
Amin summa amin.
Malama, kin ga idan aka ce ana neman wane.
Na'am.
Kamar ɗazu wani labarin da muke ji.
Na'am.
Wata tana Saudi.
Na'am.
A doke shi ko kasan waje. Na'am. Ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi aiki, ta tara. Na'am. Tana da wanda ta yarda da ita nan, yadda.
Na'am.
Sai tana turo mata kuɗi.
Wayyo.
Yi mini gini, yi mini kaza. Ta zo, ko kasa babu, balle a yi gini. Da ganin haka ya sa har ta kwanta ciwo, yanzu ba ta iya komai. Ta zama mai jinya.
Allahu akbar.
To yanzu ba ma lafiya ma balle ta je bin bashi.
Wane mutum?
Kuma yadda ya kawo haka.
Insha Allah.
Kuma yaddan guda ɗaya ne, magana biyu ne, malama. Kiga za a je Turai ko za a yi tafiya. Kin yadda da ni, na yadda da ke. Shin ce, oh, wance, daidai lokacin da za a hau, za mu je a yi checking, oh, don Allah rika mini abin ga, kaya min yawa, ina zuwa. In ke kuma kika rika, she mai shi ta yi kamar ta rika kaya mata yawa. Malama, in mugun abu ne, in kika wuce, she ke a cafke ki. Ita ta, ko ya aka yi ta ce ba nata ba ne, don me ba sunanta kai. Amma in dai ta wuce, an wuce, to nata ne, ta karbi. Ai kin karbi saboda kin yadda da ita ne. Yaddan ga yana kawo mana abu dai, ba ce ba yadda sam sam ba. Amma yadda ya haifar mana da abubuwa da yawa. Malama, yi mana magana game da.
Hajiya Ummu, kin ga waɗanga ababa ya faru da yawa, da yawa, da yawa. Duka rashin tsoron Allah, da rashin tunawa da kiyama, da rashin tunawa da kabari, da rashin tunawa da mala'ikun da ke tare da kai, da rashin tunawa da kowane garin Allah ya waye, mala'ikan mutuwa ya duba fuskanka sau bakwai kamin dare ya yi. In dai waɗanga duka kana tunani, mutum ya je yi wahalan shi, ya turo maka amana, kai mai gini, Ya zo gida kuma hontan cikin tunani kuma ya sa shi ciwo, bai tambaye kana nan da rai ka ci amana kuma kana zamne.
Kana walawa.
To ka dawwama duniya mu gani. Eh, me shi ta dawwama duniya mu gani. Kullu ba jima, kullu ba daɗe, kullu nafsin
za'iqatul maut.
Baki ba ta da ƙarfin ki duniya, amma kun gamu ga Allah. Ki ji tsoron Allah. Wannan ranar da za ka bi ranki ne, kin ce da komo da ki duniya ki sake ayyukan ki, lokacin is too late. Balle ma amanan da amanan Allah ma ni ganin daman shi mai yafe miki, balle amana kuma ga wahalanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ka sa shi wahala, kaka bar zufan shi ya bushe jikin shi, ba shi hakin shi. Ta yi wahala ta turo miki, ki damke amana ki ci. Abin ya yawa da yawa. Wani ma ya je plot shi ya gini, ya zo sha bace idon shi ma bai kuma gane gidan shi.
Bai kara tambaya.
Wannan ya bugu.
Bai kara tambaya.
In ji malamin mu wani ya ce wo oh, in ba da roba ba gishi ƙarami ba da kiyama ya kallo na wasu. Allah kama samu wannan ya duniya lafiya.
Amin.
Wannan ba alheri kuma ba tabi'an musulmi ba ne sam. Duk lokacin da ka juye hankalinka ka wanga aikin banza, Allah ka fita musulunci, amma baka sani ba. Don Allah na fushi da kai, ka cuci dan wanka, ƙarshe ba wanda ya yi ma yadda kake son ka so dan wanka haka nan. To mu aje wurin ma me shi je wahalar zufan shi da wahalar Saudiyan ga yanda yaran mu ke wahala, muka je wahalar da suke yi.
Ban tausayi.
Aje ya zo ya ke ba aiki ma za a yi, su ce ku ta wanke bango. Ba wani aiki, su wanke bango, a je a noma waje, yara ga wahala. Wani lokacin na kili Allah tausayi ya kama ka.
Me shi ya tara.
Ya tara wallahi, wannan me shi ya tare baka ka ci, wallahi ka ci amanan sa, ka ci amanan Allah. Kiyama Allah ya tambaye ka, Allah ya fushi da ke. Shi yasa yardan nan yanzu mu yi ta ragewa. Doki yaran ka su zama ka abin yardanka. Mijinka kuma ku yarda da junanku, yarda da junanku tsakaninku da junanku shine mafi alkhairi. Ummanka da ta haifi ka ba za ta yarda ta tujara ka ba. Abin da ke ko da ku kuka, ku kuka, ku share hawayenku, ya fi muku alkhairi da irin wanga halayyar da ke tabi'a. Ba mu ga cikin, ba mu ga wada. Ka bi nan bai, ka bi nan bai, ka bi nan bai. Kuma ajiya mu ƙarshen zamani kenan. Manzo Allah ya riga ya yi magana. Shi ka gani doki kunya da aikin banzan da muke ganin ga, to ƙarshen kiyama kenan. Shi yasa kowa ya kuka da kansa, ya riƙa Allah, mu yawanta istighfar, mu yawanta rokan Allah, muna istighfar, muna yawanta salati ga Annabi. La'alla Ubangijin Allah zai ji tausan mu, ya doke mu, ya sa mu cikin
Mun yi wani program wani lokaci, wani bawan Allah ya call.
Na'am.
Wai kannin shi.
To.
Ya yi program, yana da aiki.
Na'am.
She ɗauki na jikin shi.
To.
She sa su wurin aiki.
Ayyo.
Malama, yadda yi, ai ya yarda da su, nashi ne.
Haka nan ne.
She bar su wurin aiki.
To.
To yanzu malama, shi aikin shi ne, nashi ne.
Na'am.
She ba su su duba. Yanzu suna mai yanda za su yi su cire shi ma ya bar duniya, su su riƙe kayan.
Sai su da su dawwama ko?
Eh, su su riƙe wannan. Kuma sun manta kaman in su biyu ne ko su uku ne, mai abin da kanshi, ku uku kun haɗa kai kun cire shi, ku uku ina yadda?
Na yarda wurin nan.
Kin gane abin da nake nufi?
Ni na understand dai. Na yarda wurin. Karshe ma sun fara tona asirin su ma duniyan nan ma kamin su Oh, to my God.
kai lahira. Sun fara kashe kansu.
Aha. Allah shi ba zalimin sarki ba ne, Hajiya Ummu. Wallahi Allah ba zalimin sarki ba ne. Kuma Allah mai cika alkawali ne.
Haka ne.
Ba hannun da zaki daga hannu mai daraja ki roki Allah wai yana kunya hannun ki zo kasa bai karɓi addu'an ki ba. Shi yasa wadanga duka ababa yana faru. Mutum ya tashi ma bai tunani. Har wa yau wasu na sai kan bakansu, halali ham, haramun ham, halali ham, haramun ham. Haka kuma gobe kiyama Allah kowane kofan jahannama ya ga dama shi ya wulga mutum. Domin ya ce ka bi tabi'a na, kan hanya na, ni ma zan nuna maka kowane jarabta na jarabe ka sani na Allah ne, amma inna ma'al usri yusra. Kuma ba wanda na fi jarabta ya fi wanda ya imani da ni kuma wanda ya yarda da ni. Yau muka duba annabawa, irin jarabtan da Allah ya jarabce su.
Ba wasa.
Hajiya, ko saran mu cikin su?
Ina.
Wane mutum? Hatta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake riƙe da shafin gidan aljanna. Allah ba jarabtan da bai gani ba.
Har a yi yunwa ɗaura dutse.
Insha Allah. Shi kuma Allah ya ce masa, "Gufira Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim. Wa yansuraka Allahu nasran aziza."
Allahu akbar.
Amma wani jarabta ne bai gani ba? Amma muka tashi wani abu kadan, ka yadda ka tujara kanka, ka tona asiri ko wani halali mutum wahalan shi ya bidi shekaru mai yawa.
Ya kawo maka saboda yadda wani ka mini amana nan na gida, ko amana ka ba mishi minti kaza za ka zo ka same shi inda yake. Duban mu da kanmu, kasan mu ma ba yadda.
Ba yadda.
Ai shi bar komai duka bai zuwa gaba. Inda muna yadda ne, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna daugara kamar yadda su suke daugara, ta ci ba uwa ba uba, in ta tada gafatan ta tada kafada ba uwa ba uba, ta je ta koma cikin ta ya cika.
Ayyo.
Da ya azkata mu kan haka nan.
Amin. Ana bi kan wanda kamin mu ba jama'a dama su shigo.
Na'am.
Malama, in za a nemi mutum ana so a same shi.
To.
Shi a ce, shi a bi kan wanda mai shi ya yarda da shi.
Na'am.
In kina duban programs, films in Hausan ga, films in Nigeria film, in ana neman a samu wani,
Na'am.
ana neman wanda ke kusa da shi ne. La'alla mai mai girki.
Na'am.
Ya yadda da ita. She a bata kuɗi, a bata magani.
Haka ne.
Ce ai ya yadda da ke, ke ke mai abinci. Me yasa haka? Yana ban mamaki.
Eh, ya baki
Sha ce in za a samu wani, in ana so a same shi, a bi kan wanda ya yarda da shi.
To Hajiya mu
Ko in ana so a ji asirin shi, a bi kan wanda ya yarda da shi, wanda suke tare, shi ya san sirrin shi duka.
Wata kana suka wani habanci wai ba asuwale wai bos ya dana. Wai mai na waje ya tambaye na gidanka, na kusa da kai. To kan mu je nisa, mu duba shugaban mu Annabi Muhammad Lokacin da wani bawan Allah yaro ya zo yana mai hidima.
sallallahu alaihi wasallam.
Ashe niyyar shi daban. Kuma an sa shi ne, ko ba haka ba? Niyyar shi daban, an sa shi ne ya zo ya kaskantar da kanshi, ya so ya samu biyan buƙata ya kawo musu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya ko zo ma Annabi yana mai hidima, Annabi na duba la'alla in yaron da kanshi yayi me, in ya mike wuya ya bi Allah, waraka ya je ya gaya ma iyayensa kuma su yi me, su ma su kawo su bi Allah. Lokacin musulunci ya me, ya bunkasa kenan. Ashe niyyar shi da shi daban ne. Mashefi kawai Annabi yayi me, yayi wanka ya sefe ma kansa kawai. Wannan da yaro ya samu masefin, ai she buƙatar shi ya biya. Ya je ba shi masu bokaye da matansu da mazansu. Ya haka yi? Jan zare, bakin zare, a mutuka, a wutan da aka kunna da shi kamar abin ganga, da alurai, bakin zare, da shi aka yi ma Annabi akadi. Wallahi da suka yi ma Annabi, da Annabi ya kwanta. Wasu na cewa kwana 40, wasu ce kwana 60. Yana cikin bai tashi, bai yi komai. Yana ciki ne zuwa ce zo ga mala'ika guda ga gaban shi ga bayan shi. Wani na tambayar dan wani, me ya sami annabin Allah? Ya ce wani, wani, kaza, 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 ya kira sunan shi. Shi ya ce da ya ma wannan akadin na, ya ce ya za sa cikin wani rijiya. Saboda tsananin sihirin rijiyar ma ruwan duka ya jawur. Suka yi magana suka kara suka bace. Shi Annabi ya tashi ya kira sahabansa aka je me gaskiya kuwa aka je aka kulfe ruwan rijiyar a daga babban dutse ga masefin Annabi. Ba za mu sauya ta magana ba, inda aka kawo mana Suratul Falak da Nas kenan. Kika duba masefin Annabi nan 11 ne. Kuma shi yasa karanta Nas da Falak kuma 11 ne.
Allahu akbar.
Lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai faɗin banza, bai faɗin na ga dafa, shi wahayin da Allah ya aiko masa. A takace wurin ne Allah ya mai ya aiko, aka kawo aka sauko da wanga aya. Yana karanta guda, kamin ya karanta Falak, nan ya sake, nan ya sake, nan ya sake, nan ya sake, kamin ya kare kuma Nas ya kare, zai kare gaba da duka jikin ya sake, Annabi ya tashi.
Allahu akbar.
Shi yasa me yadda da wanda ka yadda da shi zai kashe ka. Na waje shi bai kuma shi ya sani kuma ko hamroba ma. Kamin a zo attack ka, wanda ka yadda da shi, shi zai fita ya je ya kawo maka hallaka fa. Banki ne wo, gida ne wo, ko Turai ka fito wo, na jinin ka no, shi zai hambaka ka ya gama da kurusansa su yi maka barna. Shi yasa yanzu yaddan nan mu yi ta jin tsoron Allah, mu ta jin tsoron tsakaninmu da junanmu. Ka saya da Allah, ka saya da jininka.
Shi yasa aka ce in yara suka kai wani shekara don yadda, uwa ɗaya uba ɗaya wo, aka ce a raba musu wurin kwana.
Ba wai ba ne.
A bar bari yara biyu. Ina jin kamin mu soma program na ɗauko miki batun wasu yara ƙanana da aka ban labari, wai shekara 5.
To.
Ita wa an kawo mata yariya amana.
Na'am.
Da aka kawo mata yariya amana, yaran shekara 5 ƙanana.
Na'am.
She tare da yake gida guda ne, suna wasa tare, su shiga kusfa tare, ita ɗayan suna da kusfansu da komi, amma wan yarantaka ana wasa, a shiga nan, a shiga nan.
Haka ne.
Wai she gudan in aka zo za a kama mata ruwa. Kuma an kawo mata amana, rikon amana. She yariyan na kuka.
Wayyo.
Wurin kama ruwan yana mata ciwo. A tambaye ta lafiya, she ta kira sunan abuyan wasa, abuyan wanda suke wasa tare, ƙawarta.
ita wadda ta take
Ta ce ita ke sa mini hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yara ma ƙanana kenan fa.
Inna lillahi wa inna.
Shi yasa a bar bari yara mata na shiga kusfa, ko yara ƙanana ne ko yara maza biyu, ko kuma a bari ana haɗa yara mata da maza kusfa ɗaya ana musu wanka. Ko ki ga yariya umma ta shiga da yaro namiji kusfa, wai za ta yi wanka, ta tube, ko uba ya tube yaro na ba yadda yanzu ba wannan sam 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 sam.
Hajiya Umu,
Yaron ma ya fita waje je wani magana.
Hajiya Umu, ba wai yadda ba ne. Annabi ma an hana ne. Bai kamaci ma nan mace kana ma diyanka namiji wanka ba. In baban shi na nan, she mai wanka. Mace ke ma diyan wanka. Kuma addini ma ya hana cikin kusufa guda ku mata biyu ku shiga ciki. Wallahi addini mu ya hana. Ka je ka iske wani, kin ga Saudiya yanda aka yi. Kin ga an yi kusufa falalalala, a shiga mutane biyar kaza. Sai dai ko na ji ka gira da wanka ya fito tukuna.
Sosai.
Domin tun da dai kake duniya ma asirinka ba so a gani, ko ka mutu ma asirinka bai kamata a gani ba. Shi yasa ya kamata yanda yake nan ba hanya ke ya ke uwa zaka je ka wanka, shiga da diyanka. In kana so fara mai wanka ya fita tukuna, ka zo ka tube ki ciki ka je kai wanka. Ai wannan shi ya bugu. Wata rana haka wata kuma ta yi man da ta fita gabanta da ta ga yariya ta waso, sai ta kurgusa, ta ce sai ta bude. Sai ta bude. Wannan na alheri wurin nan. Addini ma ya hana. Ba hanya ma irin ko kusufa da yawa, ai mu mata ne, babban haramu ne. Allah ya haramta. Shi yasa yau bauyan Allah ga duba abin da suka yi ma junansu. Duba abin da aka yi ma junansu. To wangan ba Allah ya sa an sa da sauri a kai hospital a duba a yi jinya yadda zai je ba. Aje me zai kawo?
Ba wasa ba.
Babban barna.
Babban barna.
Me shi ya zo ya girma ma kila in bai shiga cikin wannan abu ba, ya shiga cikin wani yanayi, ya shiga sama miji ba zai yi amfani da shi ba. Ba zai auri namiji ba. Shi yasa nan muke kira iyaye, jahilci ya muna yawa. Jahilcin mu na da yawa. Ka je ga ai mu mata ne ko yara ne, a bar su, yaran maza da maza ka gama su wuri guda, ya baka mamaki, wayi gari wa su yi ma juna ciki, ya baka mamaki.
Haka nan ne.
Ko kuwa su wayi gari wa ba, matan da matan ma da kansu su zamanto masu Mariko su bata junansu.
Bata juna.
In dai Allah ya maka ni'ima, in ba ya zama maka tilas ba, ad-darurat tubi'ul ma'zurat ba. A ga kamar irin wani bi gidanmu, kaga ɗakin ku single room ku biyar ku 10 ku yau, ya zama dole. Amma Allah ya wadatar da ke, wallahi raba musu wuri shine mafi a'ala, kuma shine mafi alkhairi. Ajiya Ummu, Ubangijin Allah taimake mu, ya kare kiyaye mu. Wallahi muna da tausayi.
Masu kallon mu daidai wannan lokaci, muna da ban tausayi.
Akwai tausayi, akwai tausayi.
Muna da sake sosai, muna da sakaci.
She mai shi kuma ya saura ma wai yana tuwo ina rufe
Ya bari di. To, yanzu ma kana tsoro ka ba rigan ka ma wani ya ce ba ni riga za ni kai ɗinki. Jama'a, bari mu ba ku dama kuma ku shigo ku kira kan wannan maudu'u, amma muna ba ku haƙuri. Wanda ya kira ya kashe maganan talabijinsa. Kuna kallon mu, muna faɗa muku ku yi haƙuri. Wanda ya kira, ko ina kake, ka kashe maganan TV ka. Na yi Hausan Ghana. Ka kashe maganan TV ka, ko kuma kada ka tsaya kusa da TV ka, ka je nisa, saboda ka kira mu da kai mu ci amfanin kiran da kai, saboda maudu'u ne mai matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Mu ƙaru da ku, kuma ku ƙaru da mu. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Yi hankuri saboda.
Sannu ka dai, sunanki da inda yake kira?
Yi hankuri, sunana Aisha daga Lapaz.
Aisha daga ina?
Daga Lapaz.
A Lapaz, muna jinki.
Yi hankuri. Tambaya nake da shi.
To.
Akan wata matan aure ne da mijinta.
Na'am.
Eh. To, yi hankuri, matan nan ita da mijinta ke da matsala. To, mijin wai ya yi mata saki. Amma ya rubuta takarda ya kawo mata takarda. Sai zo ya ce mata takardar ya fita. Da ya ji mata takarda ya fita. To, cikin haka dai kamar 10 days sai ya dawo gida. Da ya dawo gida ya zo, malama min gafara, sai shi da matar shi suka yi sunna. Daga suka yi sunna, to shi ne sai ta tambaye mu takardar ya za a yi. To shi muka ce ta buɗe takardar, ta buɗe takardar, saki ɗaya ne kawai. To shi yasa muna so mu sani, ya haƙuri da bayani ke.
To.
To, insha Allah, ko da yake ba maudu'in batun saki muke yi ba, ba maganar saki, mun ɗauko batu ne na yadda.
Kawai.
Amma ko da yake ko me ke cikin, insha Allah malama ta yi bayani. Na da fatan malama ta ji. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sunanki da inda yake kira? Ba za mu iya ɗaukan maganan ki ba, she wanda ya kira duka in bai kashe maganan TV shi ba, dole mu katse magana mu ɗauki na wani. In ka kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. Sunanki da inda yake kira? Sannu ka dai, sunanki?
Sunana Hadiza, ina magana na Agona Swedru.
To, muna jin ki.
Hajiya, maganar malama gaskiya ne.
Na'am.
Allah zai yafe mu saboda yanzu yayannin mu da kanne mu jan idon shiri. Wani Allah bai ba mijinta, ƙarfin mijinta bai kai wurin ba, amma ya ga wani ya shiri yana force duka na ce ke sa wani mugun aiki. Allah dai ya yafe mu.
Amin, amin.
Kuma batun yadda nan kuma gaskiya ne, ya ci ka ji tsoron mutum. Sai yanzu duniya ba gaskiya. Da na gode.
Mun gode kwarai, a gai muna.
Ba ku lada.
Amin, amin, amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mun gode Hadiza. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanki da inda yake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Hajiya Ummul Khairi.
Na'am, masoyiyata.
Ya kuke?
Muna lafiya, ya mutan Najeriya?
Ya ake kin gane da
Na gane sosai.
Ya kike, ya kokari?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kokarin aiki?
Alhamdulillah, ya mutan Najeriya?
To Allah fa ya taimaka muku. Allah ya ƙara fahimta.
Amin, amin.
Malama, Allah ya ƙara fahimta, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Wannan abu ya zama ruwan dare wallahi, wannan maɗigo da su ne da matan aure abubuwa da suke abu ba daɗi wallahi.
Ba daɗi.
Sai dai mu ta addu'a malamai, Allah ya ƙara muku basira.
Amin. Mun gode kwarai yar uwa, amma baki ambaci sunanki. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Sunanka da inda kake kira?
Zulkifli daga Koforidua.
To, muna jin ka.
Masha Allah, malama, Allah zai saka muku alheri.
Amin.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Ina gaida malama sosai sosai.
Na'am.
Amma garin namu nan, wallahi matan aure irin zinace zinace da suke yi nan garin ba sauki bane, hajiya.
Na'am.
Wallahi yara masu kuɗi ne, kanana kananan yara suna bin su a yi zina da kuma a ba sai su yaran su rufe a kofin buro. Saboda Allah hajiya, ana zaune lafiya, me zai kawo wannan? Saboda Allah, zaman duniya ana zaman duniya, ba ku tsoron Allah. Kuma matan aure arni da na kwana da kuna.
Subhanallah.
Ina biya muku.
Zina da. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Sunanki da inda yake kira?
Sannu da yini.
Sannu ka dai, sunanki?
Yi hankuri.
Yi magana, muna ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ba ku kashe maganan tal. To, bari mu dawo cikin gida. Malama.
Na'am.
Wai matan aure suna zina da anna.
Na'am.
Na biyu kuma, a takaice dai, kin takaita don lokaci yayi. Sa'an nan kuma batun wanda wai ta tashi ta ga miji ya ajiye takardar saki.
Na'am.
Ta bude ta ga takardar saki ne.
Na'am.
Shin wannan kuma fa?
Ai, Wai namiji ma, kina ji, namiji ma ba hanya maka ce matanka ma ban so ki, aure ya mutu, balle ka zane leta.
a takaicen magana.
Yasa wannan ba aure kenan. Yasa ya kamata ta duba in idda ne sai ta zauna. Kin fahimci ko?
Na'am.
Domin ko wasa ka ga mace, wai na rabu da ke ne, ke na ce miki na rabu da ke.
Gobe kuma ka zo me? Ka zo kana suliyanta.
Na'am.
Ko karya nake?
Na'am.
Shi yasa wannan ko wasa mu bar da wasa.
Na'am.
Bayan ka je ka yi kana baya ka kuma ka zo kuma kana neman me? Kana neman yadda zaka bi wannan. Shi yasa in zuciyanka ya riga ya tashi, bar furta abin da bai da alheri gaba ɗaya.
To, Malama, a taƙaice kenan.
Na'am.
Kuma mata masu zina da anna, Allah shiryar da ku.
Amin summa Amin summa Na'am.
Amin summa amin. Malama, mun yi birthday na tagwayenmu, sunan su na manta.
To. Radiya da Mardi, a'a, Na'ima da Nu'aim.
Na'ima da Na'im.
Na'ima da Nu'aim.
Nu'aim. Allahu akbar. Ƴaƴanmu, ƴaƴan Alhaji Suraj.
Na'am.
Allah ya kiyaye Alhaji Suraj, mijin Hajiya Salma kenan.
Na'am.
Yaran Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa shekaru ya zama Na birthday.
Da ita kenan.
Sannan kuma babanmu jiya ya samu shekara ko?
Eh, babanmu Alhaji Tahir.
Alhaji Jawula.
Babana na Salga, Alhaji Tahir Jawula.
Allah.
Sai sa muna kira kana kula wura.
To.
Yasa Allah mai rahama. Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya futa.
Amin. Madalla.
Allah sa ya dace.
Amin.
Allah gama shi da mala'ikun rahama da Jawula family duka baki ɗaya.
Masu bani umarni wai lokaci yayi.
Da dukan matasa. Na'am.
Ina gaida mai wannan gida, Alhaji Hamza, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan makaranta.
Na'am. Amin.
Alhaji Zakariya, Allah ya kiyaye ka.
Amin.
Ga godiyanka dubu dubu. Alhaji Isaac, ga gaisuwanka, Allah ya baka lafiya. Malama, in ya yi ma Isaac addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin,
Ridwan, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
AFB, ga gaisuwanka. Duk masu aiki wannan gida, mun gaishe ku. Barajen lafiya, Sardaunan Adarawan Ghana, ga gaisuwanku. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. She mai sama ya kai mu sabon mako. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da madara yake.